Mutane da yawa ba su da ‘yanci a rayuwarsu. Mutane da yawa na rayuwa tamkar bayi. Suna rayuwa a ƙarƙashin inuwar mutane. Babu yanda suka iya, sai yanda mutane suka yi da su. Mutane ne ke dama da su, suna hagu da su. Ba su da daman da za su yi farha ba tare da mutane sun yi tasiri a cikin yanda za su ji ba a dukkanin yanayi. Wannan ba salon rayuwa ba ce. Idan har mutum na son ya yi rayuwa a cikin inganci, mutum na buƙatar ‘yanci. Ko mutum idan ba ka yi a hankali ba, mutane ba za su baka daman yin rayuwarka a cikin ‘yanci ba. Idan har mutum na buƙatar ‘yanci, ko wasu makamai guda uku wanda nake son na yi sharing mana, idan mun riƙe su za su iya taimaka mana wurin gudanar da rayuwarmu a cikin ‘yanci. Shawarwari ne da aka bani a rayuwata, na riƙe su, na yi amfani da su, sun taimaka mana, nake son na yi sharing mana. Wani shawarwari ne? Mu saurara. Assalamu alaikum ‘yan uwa, dan uwanku Lay Hambal nake tare da ku, addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah, zai kara ma. In sharri ne ko ka ɗau karatu, amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Inda masoya ne ka more su, in makiya ne ka ɗau karatu, amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Wato, muna buƙatar mu gudanar da rayuwarmu. Rayuwar nan Allah bai ba mu ita ba domin mu bar wasu mutane su gudanar da rayuwarmu ba. Muna buƙatar ‘yanci. A lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, malumma su yi mana magana ko, suka ce zai halicci wanda zai jibirci lamarin duniya. Idan mutum ya zamto shi ne mai jibirtar lamarin duniya, tamkar ya zamto manaja kenan. Kana buƙatar ka koyi ya za ka iya ka yi manejin rayuwarka. Mutum gaba ɗaya ya rasa manufarsa, zai rasa rayuwarsa idan ya damki gudanar da rayuwarsa ya sanya hannun mutane. Akwai wani lokacin da da saninmu mukan iya ɗaukan rayuwarmu mu damka hannun mutane. Idan ba mu yi sa'a ba, sai mu damka hannun mutanen da ba sa son mu da alkhairi, sai su lalata mana rayuwa. A dukkanin yanayi, mutum kana buƙatar ka san ya za ka iya gudanar da rayuwarka. Ya za ka yi wannan? Kana buƙatar ‘yanci. Ga shawarwari guda uku wanda aka bani a rayuwata nake son na yi sharing mana, wanda ta taimaka min kuma ina kyautata zaton cewa za su taimaka maka wurin gudanar da rayuwarka, wurin bari ka zamto CEO ɗin rayuwarka, wurin bari ka zamto manaja ɗin rayuwarka. Shawara ta farko, ka koyu yanda za ka yi responding da duniya, yanda za ka ba duniya amsa. Akwai lokacin da mutane ke gayyatan mu domin mu yi tarayya da su a cikin yanayinsu. Ba lallai ya zamto yanayinmu ba. Kila mu muna cikin annashawa, amma su da yake su ransu ya ɓata, sai su gayyace mu domin su cafke mu a cikin ɓacin ransu. Mun tashi da safe da jin daɗi da annashawa, amma kurum sai muka gamu da mutanen da suka gayyace mu. Mu kuma abin da ke da ban tausayi, yawancin mutane suna amsa irin wannan gayyatar. Mutane kenan da ba su da ‘yancin da za su yi responding. Mutane kenan da ba su da ‘yancin da za su ba mutane amsa. Ga abin da mutum mai ‘yanci ke yi. A duk lokacin da duniya ta gayyace shi yi wani abu, yana zama ya yi nazari. Shin wannan abin ya dace da ni ko bai dace da ni ba? Ga abin da ya kamata mu fahimci. Duniyan nan ba za mu iya mu gamsar da kowa ba. Ba za mu iya mu amsa wa kowa ba. Ba za mu iya mu sa ma kowa farin ciki ba. Duk mutumin da ke son ya yi wannan zai zamto bawan mutane, zai zamto mahaukacin mutane, ba zai taɓa samun kwanciyar hankalinsa ba, sabida kowa zai dinga kiransa, kowa zai dinga jan bayan rigarsa a lokaci ɗaya. Da yake shi kuma yana gan dole sai ya gamsar da kowa, zai yi yunkurin amsa wa kowa. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kuma ga abin da ke da ban tausayi, za ka kare mutanen nan su sane ka a daidai sakan ɗaya da ka gaza na rana ɗaya. Ba ka iya ma duk mutanen duniya. Ga mutum mai ‘yanci abin da yake yi. Duk lokacin da duk duniya kowa ke kiransa, yana kwantar da hankalinsa ne sai ya yi nazari. In ya so sai ya ɗau hukunci. Wa zan amsawa, wane ne ba zan amsawa ba? Idan ba ka da ikon da za ka iya zama ka tantance wa za ka ba amsa kuma waye ba za ka amsa ba, wa za ka nemi ka biya masa buƙata, waye ba za ka biya masa buƙata ba, lalle za ka zamto bawan mutane, kuma a ƙarshe mutane ba za su taɓa appreciating ɗinka ba. Dole mutum ya kamata ya koyi ya zai iya amsa wa duniya. Idan duniya ta yi dariya, ta gayyace ka ka yi dariya, Kana buƙatar ka yi nazari, shin dariyan ta dace a lokacin ko ba dariyar ba? Idan ba dariya ba ce, ba lallai sai ka amsa wa duniya wurin dariya ba. Idan duniya na kuka, nazari za ka yi, shin kukan ta dace ko ba kukan ba? Akwai lokacin da mutane ke dariya, ba wai don suna son su yi dariya ba, amma sabida wasu mutane na dariya, kurum sai su kuma suka yi dariya. Kagan mutane kenan da ba su da ‘yanci, ba su da yanda za su amsa wa duniya. Da duniya ta yi tari, gaggawa suke yi su yi wani abu, suna bibiye wa trending, ba su zama su yi nazari, ba su yanda za su ba duniya jawabi ba. Idan ba ka da wannan ikon, za ka zamto bawa a cikin rayuwarka. Ka koyi yanda za ka dinga ba duniya jawabi. Shawara ta biyu, tattaunawa mai wahala. Bari in ba mu labari. Wasu shekarun baya da suka wuce da na soma aiki a wata kamfani, ban san yadda wannan aikin take ba, ba ni da experience. Sabon mutum, idan ba ka sa hankali ba, za ka iya samun kanka a cikin mawuyacin yanayi. Mutane za su iya raina ka. Wani lokacin za a iya maka zantuttukan da bai dace ba. Maigidanmu yana iya sa ni aiki kuma yakan iya baka wasu umarni. Ya kai lokacin da idan yana son ya bani wasu umarni ko ya min wasu zantuttuka, yana yi ta hanyar da akwai reni ciki da rashin kimanta mutum. Wannan abin da ya ci gaba da faruwa, na zo na fahimci cewa ni da maigidana muna buƙatar mu yi hira. Ina buƙatar na nuna masa abin da ke damuna. Ina buƙatar na fahimtar da shi cewa yanda yake mu'amalanta na ba mu'amala ce da nake so ba. Dole ya kamata ya canza yanda yake mu'amalanta ta. Wannan tattaunawa ce mai wuya sosai. Amma tare da haka sai da na samu maigidana, na ce masa muna buƙatar mu yi magana. Ya ba ni lokaci muka zauna. Muna zama na nuna masa. Na ce ni ma'aikacinka ne kuma ina iya bakin ƙoƙarina. Amma ga irin mu'amalan da kake yi min bana appreciating. Da za a iya canza salo. Ban damu da yanda za ka ba ni umarni ba. Idan za ka ba ni horo, wannan babu matsala. Za ka iya ba ni umarni, za ka iya ba ni horo. Amma ba za ka ci mutuncina ba, ba za ka rena ni a cikin lokacin da kake ba ni umarni ko kake horona ba. Wannan zancen da na tinkare shi da shi, zance ne da ya yi min nauyi gabanin mu yi wannan hirar. Amma sai ina ganin idan ba mu yi wannan hirar ba, abu ya ci gaba da zamtowa haka, zan ba da dama in zamto wulakantaccen mutum a kamfanin har abada. Wannan hirar da muka yi ya taɓa zuciyar maigidana. A tun wannan ranar ya soma kimanta ni. Duk wani shirmen da na yi a kamfani, shirmen da zai iya bar mutum kanshi ya yi ciwo, ba zai yi min kuwwa ba, ba zai zage ni ba, ba zai ci min mutunci ba, sai dai ya nemi hanyar da zai min magana a cikin lumana. Tattaunawa mai wahala yana da muhimmanci. Alaka da yawa ta taɓarɓare a yau ɗin nan sakamakon mutane yanda ba sa iya yin tattaunawa mai wahala. Akwai wasu hiran da mutane ke buƙatar su yi da juna, amma ragwanci na mutane da rashin son a yi tattaunawa mai wahala ya bari an zauna a kan tattaunawan da ya kamata a yi tsawon lokaci. Wannan tattaunawar sun dinga girma har suka zo suka zamto babbar matsalar da ba za a iya a tattauna ba. Da ce an tattauna su wasu shekarun da suka wuce, da ba a kai gaban da aka kai ba. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin yanayin da ka tsani wasu mutane, ba don komai ba, sabida ba su tattauna da kai a kan zancen da ya kamata su tattauna da kai a lokacin da ya kamata ba. Mutane ne da za su dinga cin ranka, suna son su rabu da kai, amma sabida ragwanci suna tsoron tattaunawa da kai, suna tsoron su yi maka tattaunawa mai wahala. Ya bari sun jinkirtar da abin da suke buƙatar su faɗi maka, sun ɓata maka lokaci. Sakamakon wannan sai ka tsane su. Mutane da yawa sun tsani mutane bayan break up ba don komai ba, sabida mutane ne da ba su samu zuciyar da suka tattauna da su ba a lokacin da ya kamata su tattauna da su ba. Kwatsam sai suka ji labari a inda bai kamata su ji labari ba. Ragwayen mutane suna da matsala. Ta haka tattaunawa mai wahala yana da muhimmanci. Idan ba ka koyi yadda za ka yi tattaunawa mai wahala ba, za ka iya lalata abu wanda bai kamata ya lalace ba. Za ka iya samun kiyayyen mutumin da bai kamata ka sami kiyayyarsa ba. Ka koyi yadda za ka yi tattaunawa mai wahala. Zai bar ka samu kima da daraja a huskar mutane kuma zai yaye matsaloli gabanin su zamto abin da ba za a iya shawo kansu ba. Abu na uku, Sarrafa abin da muke ji a zuciyarmu domin mu aiwatar da abin da ya dace. Ina ji Ubangiji baya kama mu da tunanin da muke yi, baya kama mu da abin da muke ji a zuciyarmu, abin da ke gudana a hankalinmu. So tari Allah baya kama mu a kai. Allah yana kama mu ne a kan aikaceciyeniyarmu, abubuwan da muka yi. Sabida ka san me, da za a buɗe zukatan mutane da yawa, da masoyarmu ba za su taɓa kusanta da mu ba. Da za a buɗe hankulan mutane a gan wani tunani mutane ke yi, da mutumin da kake kaddarawa kake darajawa ba za ka saye shi da kobo ba. Sabida zuciyar mutum yana raya masa abubuwan da wani lokacin ba su da daɗi. Mummunar abubuwa sau tari zuciya ke iya rayawa mutum. Mutum na iya yin mugun tunani. Mutum na iya yin wani tunanin da idan ya faɗi maka ba za ka taɓa son shi ba. Za ka guje shi kamar yadda za ka guji shaiɗan idan ka gan shi. Wannan zuciya kenan da hankali. Amma mutane masu inganci su ne suke iya su auna abin da suke ji cikin zuciya, in ya so sai su sarrafa wannan abin ya zamto musu abin da za su aikata mai inganci. Wannan shi ya sa Allah bai kama mu da abin da muke ji, yake iya kama mu da abin da muke aiwatarwa. Kaga akwai wani zancen da mutane ke yi sai su ce, "Ni ba na hasadan kowa. A'a, ni dai ban hasadan kowa. Ni dai ban kiyayyan kowa. Ni dai ban jin haushin kowa. Ban san kowane irin mutane ba ne." Amma in dai har zuciyan da Allah ya saga ya sanya a kirajin mutane ne, babu zuciyan da baya da hasada. Babu zuciyan da zai gan wani abin da baya so a rayuwarsa. Babu zuciyan da baya jin haushi. Kowa na da irin wannan, sabida duk sanda mutum ya ga abin da baya so, naturally abin da mutum ke ji zuciyarsa shine ya sani wannan abin. Ina bambancin da ke tsakanin to mutanen da ke hasada sa'an nan da mutanen da ke nuna hasada? Mutanen da ke hasada suna iya su sarrafa hasadan da suke ji a cikin zuciya domin yin amfani da shi wurin inganta rayuwarsu. Na ga ɗan uwana yana ci gaba a rayuwa. Ina jin hasada. Na yi jealous, of course na yi jealous. Amma wannan hasadar wani irin aikaceceniya ta haifar? Mutumin kirki yana sarrafa wannan hasadar domin ta zamto mai abin da zai ingiza shi wurin yin aikin da zai samu nasarar rayuwa. Wannan shi ya bambanta tsakanin mutumin da ya sarrafa hasadarsa wurin aikin kirki da wanda bai sarrafa hasadarsa ba, ya bar hasadar ta bar ya yi aika-aika, ya yi mugun aiki. Ka ga mutane biyu ne suka yi hasada akan abu guda. Mutum na farko ya bar hasadar ta zamto mai abin da zai ingiza shi wurin samun nasarar rayuwa. Mutum na biyu ya yi attacking mutumin da ya mai hasada domin ya gan ya kau da alkhairin da Allah ya ba mutum. Wannan jawabai ne guda biyu, amma hasada tana cikin zuciyar mutane. Mutane na da abubuwa miyagu wanda suke ji a cikin zuciyarsu. Wannan Allah ya kawo, amma ya za ka iya ka sarrafa? Wuta za ta iya kona mutum ko za ta iya girka masa abinci. Ya fito ga yanda za ka sarrafa wutar. Idan ba ka sarrafa wuta da kyau ba, za ta babbaka gidanka kuma kai da kanka ta babbaka ka. Kenan mutum ya zamto kamar wani na'ura kenan wanda zai sarrafa abin da yake ji daga duniya domin ya gan wani irin aiki zai yi da shi a duniyan nan. Dole ya kamata ka san yadda za ka sarrafa abin da kake ji a zuciyarka. Idan ba ka da ikon da za ka sarrafa abubuwan da kake ji a cikin zuciyarka, za ka zamto bawan abubuwan da za su shigo a cikin zuciyarka. Za ka zamto mugun mutum sabida ba ka da yadda za ka sarrafa miyagun abubuwan da kake ji wurin yin abin da ya dace. Ya kamata ka fahimci cewa da ina son mutum da na ba mutum soyayyata abubuwa ne mabambanta. Kaga ka so mutum wannan naturally ne, za ka iya ganin abin da kake so. Amma ka ɗauki soyayyan ka yi aiki a kai, har ka ɗauki zuciyarka ka ba mai shi, wannan ya saura gare ka. Wannan hukunci ne da za ka ɗauka. Idan ka so mutumin da bai dace da kai a rayuwa ba, ba lalle ne ka ba shi soyayyarka ba. Dole ya kamata ka sarrafa wannan soyayyan ka san yadda za ka yi controlling ɗinsa. Dole ya kamata mutum ya san yadda zai sarrafa abin da yake ji zuciyarsa. Shawarwari guda uku kenan za su iya zamto maka makami wurin gudanar da rayuwarka a cikin mutunci da 'yanci. Shawara ta farko, ka san yadda za ka yi wa duniya jawabi. Kada ka biye wa iskan duniya sai inda ta yi dama ko hagu, sabida ba ka iya ka gamsar da mutane. Kana buƙatar ka zauna ka yi nazari, wa za ka amsawa, wa za ka ba jawabi.
Idan ka yi hakan, za ka ba kanka dama domin rayuwa cikin aminci, sabida ba ka yi ka gamsar da duk mutanen duniya. Shawara ta biyu, ka koyi yadda za ka yi tattaunawa mai wuya. Idan kana buƙatar ka tattauna da mutum, komin wuyar tattaunawar, ka yi tattaunawar. Idan ka jinkirtar da shi, za ka rasa abin da bai kamata ka rasa ba, kuma za ka rasa mutuncinka. Amma idan ka tattauna da mutum, komin wahalan tattaunawar, za ka iya ka ceci alaka mai ban sha'awa kuma za ka samu kima a huskan mutumin. Abu na uku, ka koyi yadda za ka sarrafa miyagun abubuwan da kake ji da miyagun tunaninka wurin aiwatar da aiki na kirki. Sabida zuciyar mutum da hankalin mutum na iya bashi miyagun tunani. Abin da ya bambanta tsakanin mutanen kirki da miyagun mutane shine mutanen kirki suna da ikon da za su sarrafa abin da suke ji domin ya inganta rayuwarsu su aiwatar da abin da yake shine daidai. Idan ba ka iya ka sarrafa miyagun tunaninka da miyagun da abin da kake ji wurin aikata daidai, za ka zamto mugun mutum kuma ba za ka taɓa samun kima a rayuwarka ba. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.